Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 49 a wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 23 ga watan Safar, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan tara, miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, har yanzu muna cikin wannan kurakurai, ma'ana akhda'un ta ta'allaku bi salatul juma'a, wasu kurakurai da suka shafi sallar juma'a. Satin da ya gabata mun karanta kuskure na 11 a wannan ɓangare. Haka muke biyo abin daki-daki. Idan ana tare da mu tun daga farkon karatun, aka fara tun daga tsarki, aka zo kan alola, aka zo lokutan sallah, aka zo ikama, aka zo tada sallah da sauransu. To haka abin yake towa. A cikin karatun da muke kansa yanzu shine wasu kurakurai da kuskuren fahimta wasu mutane, musamman a wannan ibada mai girma ta sallar juma'a. A yau insha Allah kuskure na 12, tarku tahiyatul masjidi wal imamu alal minbar. Kasirun minal musallina idza dakhalul masjida wal imamu alal minbar fala yusalluna tahiyatul masjid. Wal kasiru minhum yastadillu ala zalika bi hadisi ibn Umar radiyallahu anhu. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza dakhala ahadukum al-masjida wal imamu ala al-minbar fala salata wala kalama hatta yafruga al-imamu. Barin tahiyatul masjid lokacin da liman yake akan mimbari, wannan kuskuren fahimta ne daga cikin wasu mutane da kuma yanda suka fahimci wasu nassoshi da suka zo suka yi musu kuskuren fahimta, sai suke ganin cewa idan liman yana kan mimbari, idan mutum ya zo ba zai nafila. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Ya halatta a sunna, kamar yadda za mu ji hadisan, idan mutum ya zo masallacin juma'a lokacin da liman yake huɗuba ta farko ko ta biyu, Zaka iya yin tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, raka'a biyu kafin ka zauna. Idan kai ana so kuma ka takaita su, kada ka ja karatu mai tsawo, domin me? Ka yi da wuri, kai sauri ka zauna ka saurari huɗuba, ko a cikin masallaci ko a haraba masallaci, ya halatta zaka iya yin tahiyatul masjid. Abin da aka hana shine, kamar yadda na ga wani yau ana ya daɗe a cikin masallacin ana jiran liman ya zo, da liman ya zo bai tashi yin nafilarsa ba, sai da liman ya zo aka yi kiran sallah ma ya fara kuɗuba, sannan sai ya tashi a lokacin ya yi nafila. Wannan shi aka hana. Ba a nafila idan liman ya zo kana zaune a masallaci sannan za ka tsiri nafila. Wanda aka ba wa dama shine lokacin da liman ya riga shi zuwa har ya fara kuɗuba sai ya zo daga baya, to shi zai yi nafila kafin ya zauna, gaisuwan masallaci. To wannan shine magana da ake a nan, barin wannan tahiyatul masjid lokacin da liman yake akan kuɗuba, yake akan mimbar yana kuɗuba. Da yawa daga cikin masu sallah idan suka shigo masallaci a lokacin da liman yake akan mimbari, ba sa yin sallah wacce take ta tahiyatul masjid. Wal kathirun minhum yastadilluna ala zalika bi hadisi Ibn Umar. Yace da yawa daga cikin su suna kafa hujja ne da hadisin nan na Ibn Umar radiyallahu anhuma, da shi suke kafa hujja. Qala, ya ce samitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa iza dakala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci ranar juma'a kenan, lokacin da liman yake huɗuba, wal Imamu alal minbar, a lokacin da liman yake akan mimbari yana huɗuba, fala salata wala kalama, babu sallah babu zanci, hatta ya furugal Imamu, har sai liman ya gama wannan huɗuba ɗin. To hadisin yana da rauni, da'ifun jiddan. To saboda haka, saboda Alhaisami a cikin Majmu'u Zawaid, ma'ana Majmu'u Zawaid, da sauran malamai kaman Tabarani a cikin Kabir sun ce wannan hadisi maturuki ne. Akwai Ayyuba bin Nuhaik, matrukul hadis ne. Saboda haka sai ya zamto hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni, wanda ba aiki da shi saboda rauninsa. Mala yake cewa wasawabu thabitu sahihu, abin da yake na daidai wanda ya tabbata ingantacce, salatu tahiyatul masjid inda dukulihi, ita sallar tahiyatul masjid ana yin ta ne lokacin shigarsa, shi ma'amu kenan. Wa qabla an yajlisa, kuma kafin ya zauna zai yi ta. Kana shiga masallaci abin da zaka fara gabatarwa shine kai raka'a biyu kafin ka zauna, ba wai sai ka zauna ka yi jim ka daɗe ba ka ce bari ka tashi ka yi tahiyatul masjid. Idan aka shigo masallacin kafin a zauna ake yi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala ahadukum yawmal juma'a, idan ɗayan ku ya shiga masallaci ranar juma'a, wal Imamu yakhutubu, a halin lokacin da liman yake khutba, falyarka raka'ataini, to ya raka'a raka'a biyu, wal yatajawwaz fihima, ya takaita a cikin wannan raka'o'in, kai ya tsawaita. Hikima shine domin ya sauri ya idar da wannan sallah din, ya zauna ya saurari wannan kuɗuba da liman yake gabatarwa a daidai wannan lokaci. To wannan shine ingantacciyar magana da kuma hadisi wanda yake ingantacce, ba shi wancan hadisin wanda yake mai rauni ba da aka ce idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci a lokacin da liman yake kan mimbari yana kuɗuba, ba sallah babu zance har sai ya gama. To kaga hadisi ne mai rauni. Shi kuma wannan hadisi ne ingantacce, Muslim ya rawaito shi, ya fitar da shi da sauran malaman hadisi, wanda manzo Allah ya tabbatar da cewa idan ɗayan ku ya shiga masallaci ranar Juma'a lokacin da liman yake kuɗuba, to yayi raka'a biyu kuma ya takaita a cikin wannan rak'o'i guda biyu. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, ya ce dakala rajulun yawmal juma'a wan nabiyyu yakhutubu. Dakala rajulun yawmal juma'a, wani mutum ya shiga ranar Juma'a, ya shiga masallaci kenan, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutubu, a lokacin da liman yake yin khutba. Faqala, sai ya ce masa a sallaita, shin kayi sallah? Wace sallah ake nufi? Ana nufin tahiyatul masjid kenan. Manzo Allah da kansa ya tambaye shi. Qala, sai ya ce la, a a. Qala, sai ya ce fa salli raka'atayn, to yi sallah raka'a biyu. To kaga a nan, duk da za mu zo bayani nan gaba, malamai suka ce ya halatta Idan liman ya ga wani ya zauna bai yi tahiyatul masjid ba, shi wannan limamin zai iya masa umarni da ya gabatar da tahiyatul masjid din. To zai iya cewa wane tashi kai tahiyatul masjid, wannan zai iya gabatar mai, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar. To kaga a nan abin da ake nuna shine abin da ya tabbata ingantacce, ita tahiyatul masjid ana yin ta ne lokacin shiga masallaci. Idan mutum ya zo ya shiga masallaci, to an so wannan mustahabi ne, abu ne mai kyau ya gabatar da tahiyatul masjid din kafin ya zauna. Sannan kuma idan ya shigo, shi limamin da yake gabatar da huɗuba yana da hali kamar yadda wasu malamai kamar Shafi'iya da sauransu suka halatta, zai iya masa magana ya cewa ne ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, zai iya gaya masa. Saboda me? Sannan kuma idan ya zauna 'yan mintuna, da ya zauna 'yan mintuna sai ya tashi, to zai iya gabatarwa. Saɓanin a ce wanda ya daɗe a zaune bai tsiri yin wannan nafila ɗin ba har sai da liman ya zo sai ya tsiri wannan nafila ɗin. To kaga shine wannan wanda aka hana yin nafila. To shine maganar da ake a nan, hadisin da ya zo na Jabir ɗan Abdullahi, da kala rajulun yawmal juma'a, wani mutum ya shiga ranar juma'a masallaci kenan. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da annabi sallallahu yake yin huɗuba, fa qala sai ya ce a sallaita, shin kayi sallah tahiyatul masjid kenan? Qala la, sai ya ce a'a. Qala sai ya ce fa salli raka'atayn, to ka tashi kai sallah raka'a biyu. Wannan ya nuna halaccin raka'a, ma'ana tahiyatul masjid. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i yake cewa aranil imami an yi amural ati bir raka'ataini wa yazidu fi kalamihi idza kana fi akhir al-khutbah. Imamu Shafi'i yake cewa ina gani ya kamata ga liman ya umarci mai zuwa wanda ya zo masallaci da ya yi sallah raka'a biyu in ya shigo. Kuma ya ƙara a cikin zancensa yake cewa idan ya zamto ko da a kuɗuba ƙarshe ce, ma yumkinuhu al-ityanu bihi ma qabla iqamati salah, wanda zai bashi damar ya zo da wannan raka'a guda biyun kafin a tada sallah, ko kuɗuba ƙarshe ce wacce kaga daga ita za a tada sallah, in dai har zai iya yin raka'a biyun nan kafin a tada sallah to ya halatta, sai ya gaggauta ya yi ta kafin a tada sallah. Fa in lam yaf'al kurihat zalika, idan kuma bai aikata hakan ba an karhanta hakan. Ita wannan tahiyatul masjid din makaruhi ne barinta, an so ka yi din, amma idan kuma baka yi ba wannan makaruhi ne, ba wai kayi laifi ba, wajibi bace, amma yana da kyau din ayi. To wannan shine magana da aka ce fa in lam yaf'al kurihat zalika, idan bai aikata hakan ba an karhanta haka, kamar yadda ya zo a cikin Al-Fath da kuma Al'um da sauran kuma masail da aka kawo daga wajen malamai. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Allah masa rahama ya ce hadhihi al-ahadithu kulluha sarihatun fi dilalati li mazhab shafii wa Ahmada wa Ishaq. Yace Imam Nawawi waɗannan hadisai baki ɗayansu sun zo a fili a cikin nuni ga mazhaba ta Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq wa fuqaha'il muhaddisina, da malaman fiqh wanda suke muhaddisina, malaman hadisi kenan, malaman hadisi, annahu idza dakala al-jami'a yawmal jum'a wal Imamu yakhutubu istahabba lahu, ma'ana istahabba lahu an yusalli raka'atayn tahiyatul masjid. Kaga magana da aka ce Imamu Nawawi yake magana a nan shine dukkan waɗannan hadisai baki ɗayan su sarihai suka zo, sun zo a fili da suke nuni akan mazhaba ta Imamu Shafi'i da magana Imamu Ahmad da Ishaq da kuma malamai na hadisi cewa idan ma'amu ya zo ya shiga masallaci na Juma'a a ranar Juma'a a lokacin da liman yake huɗuba, to an so a gare shi mustahabbi ne yayi sallah raka'a biyu tahiyatul masjid. Wa yukrahu al-julusu qabla an yusallihima, ma'ana qabla an yusallihima, An karhanta yin, ma'ana an karhanta zama din kafin ya sallace su wannan raka'a guda biyu makaruhi ne, yayi abin da ba a so, an so din yayi, amma in bai yi ba kuma yayi makaruhi. Wa annahu yustahabbu an yatajawwazu ko an yatajawwaza fihi ma liyasma'a ba'dahuma al-khutba. Sannan kuma an so ya takaita a cikin wannan rako'i guda biyun domin a bayan su ya saurari khutba. To shine hikima. Qala al-qadi Iyad yake cewa wa qala Malik, Imam Malik ya ce, wal Layth da Lays, Imam Lays, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, wa Thauri wa jumhurus salaf da kuma majority na magabata, shine abin da yake jumhurin magabata na ƙwarai, mina sahaba, na daga sahabbai, wa tabi'ina da tabi'ai, suka ce la yusallihima, ba zai sallace su ba. Su waɗannan malamai kenan. Zaka iya gani a cikin maganar Malikiya da irin su Lais ɗin da kuma Abu Hanifa da Athauri da jumhur salafu salimin sahaba da tabi'ai, suka ce ba zai sallaci wannan raka'a guda biyu ba. Saboda me? Wa hujjatuhum al'amr bil insati lil imami. Hujjar su shine umarnin da aka yi a saurari liman huɗu ba. To da haka sai suka ce in ya shigo ba zai yi ba. Wa ta'awwalu hadhihi al ahadith, sun yi ta'awilin wannan hadisai, annahu kana urayana, kuma shi wancan hadisin suka yi tawilin sa da wannan mutumin ya shigo masallaci, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kai raka'a biyu, ya ce bai raka'a, sai ya ce to tashi kai raka'a biyu. To su waɗancan malamai sun yi fassara hadisin, sun yi tawilin sa da cewa ai wannan mutumin tsirara yake, ma'ana ba shi da isasshen kaya, ya tashi dan a gan shi a bashi sadaka. To shine abin da suka ce. Wata awwalu hadhihi al-ahadith, suka yi ta'awilin waɗannan hadisai, annahu kana urayana, cewa ya kasance mai buƙatar kaya, kayansa sun yayyage, yuqsadu bihi Sulaikul Gadafani min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suna nufin wannan bawan Allah Sulaik al-Gadafani daga cikin sabon annabi, shine wannan bawan Allah da ya shigo masallaci. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi bil qiyami, da tsayuwa, ma'ana ya tashi ya tsaya, liyarahu nasu, domin mutane su gan shi, wa ya tasaddaqu alai, su masa sadaka. To saboda haka abin da suka ce kenan, domin mutane su gan shi su masa sadaka. Wa hadha ta'wilun batilun yarudduhu sarihu qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wannan ta'awili ne wanda yake mai rauni, wanda yake akwai dan kuskure a cikin sa, duk da ijtihadi ne na malamai. Wanda ya ijtihadi kamar yadda ake faɗa ya dace da daidai zai samu lada guda biyu, idan kuma ya kuskure zai samu lada guda ɗaya. Ladan wannan ijtihadin nasa ya kuskure kuma abin da yake daidai. To sai aka ce a nan wannan ta'awilin da suka yi tawili ne wanda yake akwai kuskure a ciki, wanda abin da zai masa raddi din shine abin da ya zo ƙarara na cikin hadisin da muka karanta. Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan hadisin da yake cewa idza jaa ahadukum yawmal juma'a wal Imamu yakhutubu falyarka raka'ataini wal yatajawwaz fihima. Kaga wannan hadisi sarihi ne, sa akai idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a a lokacin da liman yake kuɗuba yayi raka'a guda biyu, ya takaita a cikin su. Kaga ai wannan mutlak ne ko ya shafi kowa, bai shafi wancan iya wancan mutumin masa aka idan ɗayan ku ya zo kowaye daga cikin mutane ya zo masallaci ranar juma'a kuma lokacin da liman yake kuɗuba, to yayi sallah guda biyu ta tahiyatul masjid, raka'a guda biyu. To saboda haka wancan maganar da aka yi ta cewa shi wancan bawan Allah Sulaik al-Ghatafani abin da yasa wai manzo Allah ya umarce shi da ya tashi ya raka'a biyu, wai ya zamto yana buƙatar taimako ne, kayansa sun yayyage, wannan tawili ne da aka yi. To amma abin da yake sarihi, abin da yake ingantacce, wannan hadisi.
Shi zai yi raddin waccan magana. Domin ya ce idan ɗayan ku ya zo a ranar Juma'a lokacin da liman yake kuɗuba, ya yi raka'a guda biyu. Kaga ba a mana iyakance wasu mutane ko wani mutum ba a cikin wannan hadisi. Wa haza nassun la yatadarraku ilaihi ta'wilun. Yace wannan nassi ne wanda ta'awili ba zai taba shiga cikin sa. Wala dhanna yablughuhu hadha al-lafaz sarihan fa yukhalifuhu. Kuma ya ce ba a zaton cewa wannan hadisin zai isa zuwa ga mutum ingantaccen hadisi kuma ya saba masa. Duk wanda zai ga wannan hadisi kuma ya san cewa hadisin ya inganta, to ba zai saba wannan hadisi ba, indai har yana da ilimin hadisin. Sai dai kuma idan ilimin hadisin bai je masa ba, domin shi ilimi kogi ne, ta yiwa wani ilimin baka san shi ba ko da a zamaninka, sai daga baya zaka san hadisin cewa annabi ya ce kaza kaza, kuma ga abin da ka dogara akan sa na wancan hadisin. Ba wai a'a tirewa kai akan ra'ayinka ba, a ijtihadi kai. Kamar magabata din sun ijtihadi ne bil haqqi kuma da gaskiya akan suna ganin cewa insha Allah abin da suka daidai ne. Da za su ga hadisin kuma za su ajiye wannan ra'ayin nasu ɗauki wancan hadisi. Idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi, haka Imam Malik ya ce, da sauran kuma malamai na mazhaba din gaba ɗaya suka ce idan hadisi ya inganta to shine mazhabin mu, ko da mun faɗi wata magana wacce ta zonto wannan magana da muka faɗa ta saba hadisin da ya zo daga baya, to mu ma muna cikin wancan hadisin, mun ajiye mazhaban mu, mun ɗauki hadisin ko ba ma rayi. Ku mana adalci, ku ajiye wannan magana ta mu, ku ɗauki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin magana manzo Allah sallallahu alaihi ita ake fara gabatarwa akan dukkan zancen wanda yake a bayan ƙasa. Kowai Imam Malik ya ce duk wanda ka gani a duniya ana iya karɓar zancensa a mayan masa da wani. Sai ya nuna kabarin manzo Allah ya ce sai dai ma abocin wannan kabari manzo Allah kenan sallallahu shine zancensa baki ɗaya, babu na jefawa, domin zancensa gaskiya ne, zancensa wahayi ne, baya faɗar son zuciya da ra'ayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka amma duk wani wanda zai gaya maka zan iya kuskure a cikin zance na, sai ka duba ka gani abinda na gaya ma daidai ne sai ka ɗauka, wanda na yi kuskure sai ka ajiye. Domin ɗan adam yana iya kuskure a cikin koyaushe, ko malami ko waye zai iya kuskure ya ba da wata fatawa ya gano kuskurensa daga baya zo ya gaya wa al'umma cewa abinda na faɗa kwanakin baya ko shekarun baya kuskure ne, na gano kuskure na, ku gyara. Wannan shine amanar ilimi, a gaya mutane abin da yake gaskiya. Ko da ka gaya musu wani abu daga baya ka gano kuskuren, ka zo ka gaya musu su goge wannan kuskure. Kakka ce a'a na gaya mutane ya za in zo in gaya musu cewa na yi kuskure. Ai wannan ado ne a gare ka, wannan ɗaukaka ce a gare ka, kai malami da kake koyewa kai kuskure ka dawo ka goge wannan kuskuren naka. Saɓanin a ce ka ɗora mutane akan kuskure kuma ka gano kuskure ne baka zo kai musu bayani ba. Domin wani zai ɗauka, wani zai mana zai riƙe wannan abun ya ce malaminsa ne me ya ɗora shi a kai, kuma ya zamto ya yi amfani da abin da Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi mu abota ilimi in ba ku sani ba. To shi ya je wajen karatun, malamin sa ya ɗora shi akan kuskure, kaga shi ba shi da wani laifi saboda ɗora shi akai, ko yayi tambaya malamin ya bashi kuskure, laifin yana kan malam, tunda me yasa bai gaya mai abin da yake na gaskiya ba. Domin akwai zaka ga wanda suke ashabu tariqa, wanda suke turuqul munharifa, hanyoyi ko ɗariƙu wanda suke kautattu, wanda ake ɗora mutane akan abin da yake na kuskure, za ga mabiyansu ɗora su ake akan wannan. Kullum za a ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, su kuma ba a bari su karatu, ba a karantar da su abin da yake na ilimi. Kullum sai a zo a tara su a ta gaya musu wasu abubuwa. Ba za a ce ku ɗauko littafi Akhdari daga farkon sa har ƙarshen sa a karanta muku ba, ko Arba'una daga farkon sa har ƙarshen sa a karanta muku, ko Umdatul Ahkam, ko Bulugul Maram, ko Riyadus Salihin, ko Bukhari da makamancin wannan. Sai dai a zo a yi ta musu labaruka da sauransu, a ɗora su akan wannan labarukan da sauransu, kuma shi ya riƙe aiki da wannan. Saboda mai malaminsa ne ɗora shi akan wannan, ya lamunce masa, ya amince masa, ba zai ha'ince shi ba, kuma ya ha'ince shi. Saboda haka akwai hatsari a cikin wannan. Dole abin da za ka gaya mutane, ka gaya musu gaskiya, domin idan wani ya yi koyi da kai, kai ne sila aikin alkhairi. Man sanna fil islam, fi ma'ana fil Islami sunnatan hasanatan, wanda ya sunnanta a cikin musulunci sunna mai kyau. Wannan ba wai ana nufin ka kirkiro wani sabon abu ba, A'a, abinda mutane suka manta da shi, aka manta da shi, ko kuma mutane ba su san shi ba, ka zo ka jaddada wannan abun a cikin al'umma. Dama akwai shi addini, akwai shi a cikin addini, ko sun manta shi ko kuma ba su san shi ba, sai ka zo kai ne ka fara dawo da shi cikin al'umma. To duk wanda ya koyi da kai za ka samu lada, mutum 10, mutum 20, mutum 30, kai ka fara yin wannan abun a cikin unguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, to ka sunnanta sunna mai kyau. Idan kuma abin da yake sharri ne kai ka fara ƙirƙirarsa a cikin al'umma, ba wanda ya san shi ko ba a yin sa a garin, kai ka kawo shi, sai mutane suka ɗauka suna yi, to kana da kamasho har bayan mutuwa. Kamar yadda aka ce ɗan annabi Adam alaihi salam, Kabila da Habil, da ɗaya ya kashe ɗaya, to aka ce duk wanda duk kisan da aka yi tun daga lokacin wancan lokaci har zuwa a tashi alkiyama yana da kamasho, saboda shi ya fara sunnanta kisa a bayan ƙasa. Duk kisan da za a yi, wani kisa da za a yi a duniya, sai an bashi kamashin, sai an bashi zunubi, domin shi ya fara yin kisa a bayan ƙasa. Saboda haka shi yasa a cikin al'umma ake so ka fara farar da abin da yake alkhairi, ko bayan mutuwarka alkhairin zai ta binka cikin kabarinka. To saboda haka muna magana akan su wanda suke ana dora su akan hanyoyi na bata, kuma malamai yawanci su suke, wasu malaman su suke dora mabiyansu akan abin da yake bata. Sai a zo a ce musu akwai wanda ake ce masa alwasil ma a cikin ɗari'un, akwai zaka kai matsayin wani wasil, zaka yi wasuli kenan. Wanda ake ce masa a wasil shine wanda saboda narkewar da ya, saboda nisan da ya a cikin wannan ɗariƙa ɗin, zai kai lokacin da takalif ma zai sauka daga kansa, sallolin farilla za su sauka daga kansa, azumin farilla zai sauka daga kansa, komai ya sauka daga kansa. Saboda me ana ce musu wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka sai yaqini ya zo maka. Wai yaqini shine ka ji yaqini a zuciyarka cewa fa insha Allah ibadar da kai shikenan ka kai iya gejin da zaka tsaya. Sai su ce to in ka kai wannan shekarun ka daina ibada, kai zaman ka, ka daina azumi, ka daina sallah da sauransu. To amma abin da aya take nufi shine wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, al-maut kenan. Ka bauta wa Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, mutuwa kenan. Ba a daina bauta, ba wani matsayi da za a ce ka kai kayi wasuli, wani abin da yake na wajibi ya sauka da kanka. Duk wanda ya gaya maka wannan ya yaudare ka, sannan kuma ya dora ka akan hanya ta halaka. Ba a daina bauta Allah sai idan yau aka ce rayuwarka ta ƙare. Ko da kana kwance baka da lafiya, ba a sauke ma sallah ba in kana cikin hayyacinka, idan ba ku manta ba. A cikin hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wani bawan Allah ya same shi bai da lafiya, sai ya ga zai yi sallah a kan fulo, ya ɗauki fulo ya jingina da shi. Sai manzo Allah ya ɗauki wannan fulon ya jefar da shi, ya ce salli alal ardi in istata'ta, kai sallah akan ƙasa in ka sami iko, ka tashi kai sallah a tsaye. Idan ba za ka iya ba, sai ya ce to kai a zaune. Idan ba za ka iya ba, kai a gefe dama ko hagu. Dama kana ma'ana kana kwance a ɓangaren damanka ko hagunka ko rigingine ko rubda ciki, duk kai sallah. Na'am? Eh, idan za ka iya taimama, idan za ka iya alula sai a kama kai alula. Idan ba za ka sai kai taimama ka bugi a inda kake kwancen, sai ka buga hannunka. Ko ba mun yi taimama wani lokaci ba? Taimama darbatan wahida ko? Za ka bugi hannunka a ƙasa, ka buga sai ka bushe, sai ka shafi fuskarka, sai hannayenka iya hannayenka ko tafin hannunka da bayan tafin hannunka, shikenan ka gama taimama. Ko ka fara shafi, in ka buga ɗin ka bushe, sannan sai ka fara shafa hannun, sannan sai fuska, ko ka fara shafa fuska sannan hannu, di yayi. To sai ka buga ka yi taimama kana kwance a gadon asibiti ko a gida ba ka da lafiya. Idan za ka iya a tsaye ka tashi ka yi, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance, in ba za ka iya ba kai ima ima, kai a zuciyarka ka dinga kaddarawa. Gashi ka tashi ka yi iƙama, ka ta da sallah, gashi kana karatun Fatiha, gashi kana karatun sura har zuwa ƙarshen sallah. Saboda me? To kaga wanda za a ce sallah a irin wannan yanayin, za a ce kuma akwai wani limit da zai kai a ce an ɗauki masa ibada? Kaga ba sunna annabi ba cikin. Sunna annabi shine a gaya wa mutane cewa ai ta bauta Allah har zuwa ajali, ba a daina bauta Allah. To wannan shine magana da ake cewa wancan tawilin da suka yi, shi wannan bawan Allah Sulaik Al-Ghatafani Suka yi tawili cewa wai kayansa sun yi yagi ne da sauransu, shi yasa aka ce ya tashi ya miƙe tsaye dan mutane su gan shi, su yi masa sadaka, su ba shi sadaka. Aka ce to wannan tawili ne wanda hadisi ya zo ƙarara da yake kore wannan tawili, saboda hadisin da muka karanta shine manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku ya zo ranar Juma'a lokacin da liman yake kuɗuba, ya raka'a raka'a guda biyu, ya takaita a cikin su. Kaga sa akai kowaye in ya zo ya raka'a guda biyu. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa an Iyad bin Abi Sarh, daga Iyad bin Abi Sarh ya ce anna Aba Sa'id al-Khudri, haqiqa Abi Sa'id al-Khudri da kala wa Marwan yaqdubu fa salla raka'atayn. Shi Abi Sa'id al-Khudri ya shiga a lokacin kalifancin Marwan. To Marwan yana yin kuɗuba a lokacin, to sai ya salla raka'a biyu ta tahiyatul masjid kamar yadda muka bayani. To da ya salla fa arada harasu Marwan an yamna'ahu fa aba hatta sallaha. Sai bodyguard wanda yake kula da Marwan, wanda yake bayansa kenan, yake kula da shi, irin 'yan sanda da suke tsaya ko wanda suke a security na Marwan, sai nufin zai hana shi yin wannan sallah din da ya ga yana nafila, sai yake so ya hana shi, shi kuma sai yaki ya hannu har sai da ya sallah raka'a guda biyun nan. Sun makala, sannan sai ya ce ma kuntu la'ada huma ba da an samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuru biha. Yace ba zan kasance zan bar wannan nafila din ba, ba zan taɓa barin su ba tun bayan da na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana umarni da yin su. Bayan an idar da sallah sai yake gaya masa, ya ce to ai ba zan daina ba wannan abin da kai nufin hana ni, ba zan taɓa daina ba tun bayan da na ji manzon Allah yana umarni da yin wannan sallah din, to ba zan daina. To kaga wannan shi ma abin da ya zo kenan a cikin Alfatu. Walam yathbut an ahadin min sahaba sarihan ma yukhalifu zalika. Yace ba abin da ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya zo ƙarara abin da yake saba wannan din. Dukkaninsu sun tafi akan cewa ya halatta a nafila raka'a guda biyu lokacin da liman yake kuɗuba akan minbari. Wa amma ma naqalahu Ibn Battal an Umar wa Usman wa ghayr wahidin min as-sahaba min al-man'i mutliqan fa'timadahu fi zalika ala riwayatin anhum fiha ihtimalun ka qawli Sa'alaba bin Abi Malik. Yace to amma abin da shi Ibn Battal ya rawaito daga Sayyidina Umar da Usman da wasunsu dai daga ɗaya daga cikin ko kuma da wasunsu daga cikin sahabbai na daga akan hani gaba ɗaya kwata-kwata an yi hani akan nafila idan liman wannan ka idan ma'amu ya zo liman yana kuɗuba akan mimbari. To sai aka ce abin da ya dogara da shi a cikin hakan shine akan wasu ruwayoyi wanda a cikinsu akwai abin da suke nufi ruwayoyin, kamar yadda Sa'alaba bin Abi Malik ya faɗa, ya ce adraktu Umar wa Usman, na riski Sayyidina Umar da Usman, wa kana al-imamu idza kharaja tarakna salata. Shi kansa ya faɗa, shi Sa'alaba bin Abi Malik ya ce na riski zamanin kalifancin Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, to idan liman yana kuɗuba wani ɗaya daga cikin ko kuma idan liman yana kuɗuba sai mu bar yin sallah. Kaga ashe abin da ake nufi shine a suna barin yin wannan sallah din idan liman yana ya fara kuɗuba kenan ko tarakna salata sai mu bayyin sallah. Wa wajhu al-ihtimal an yakuna Sa'alaba a'ani bizalika min man kana dakil masjid kasa. Abinda ake nufi a nan shine wanda ya zamto ya shigo, wanda kai yake kana dakilal masjid kasa, wanda yake a cikin masallacin a keɓance ake nufi. Abinda suke nufi kenan idan liman ya shigo masallaci suna barin yin wannan sallah din ga wanda yake a cikin masallacin, amma wanda zai shigo kuma daga baya ya halatta zai iya yin wannan nafila din. To shine maganar da shi Ibn Hajar ya faɗa, ya ce abin da ihtimalin hadisin yake nufi na Sa'alaba, wajahu ihtimalu an yakuna Sa'alaba a'ani bizalika man kana dakil masjid khassatan, ana nufin wanda yake a cikin masallacin kadai yake banta, banda wanda zai shigo daga baya.
Wanda zai shigo daga baya ƙofa a buɗe take, kamar yadda mun karanta hadisai sarihai da suke nuni akan wannan ɗin. Za ka iya nafila idan ka shigo masallaci, idan liman yana kuɗuba, ko da kuwa kuɗuba ce ta ƙarshe, wannan ba za a hana ka yin nafila ba, kamar yadda muka ji magana ta malamai da kuma abin da ya gabata. Qala shaykhuna al-hafiz Abu al-Fadl fi sharh Tirmidhi: kullu man naqala anhu, ya'ni min as-sahaba, man as-salati wal imamu yaqtubu mahmulun ala man kana dakil masjid, bi annahu lam yaqa' an ahadin minhum at-tasrihu bin man'i at-tahiyya. Ma'ana abin da ake nufi shine dukkan kamar an da malamin mu yake cewa a Sheikh, ma'ana malam yake cewa malamin mu Al-Hafiz bin Abul Fadl, ma'ana Al-Hafiz Abul Fadl yake cewa a cikin Sharhu Sunna, dukkan wanda aka rawaito daga wajensa daga cikin sahabbai ana hani akan yin sallah lokacin da liman yake huɗuba, to wannan yana ɗaukar wanda ya zamto yana cikin masallaci. Li'annahu lam yaqa an ahadin minhum at-tasrihu bi man'i tahiyya, domin ba abin da ya zo a ƙarara akan hani da ɗaya daga cikin su wanda yake hani akan wannan tahiyatul masjid din. An gane ko? Duk hadisan da za ku karanta da kuka ga an ce sahabbai, ɗaya daga cikin sahabbai suna hani akan wannan tahiyatul masjid, to suna hani ne akan wanda yake cikin masallaci a zaune, bai tashi yin wannan tahiyatul masjid din ba sai da liman ya shigo aka yi kiran sallah zai fara kuɗi ba su tashi su yi nafila, shine aka yi hani. Amma wanda zai shigo daga baya, bayan liman ya fara gabatar da kuɗi ba, ba wani ɗaya daga cikin sahabbai da yake hani akan wannan tahiyya din, tahiyatul masjid. Saboda mai sun karanta hadisai daga manzo Allah ƙarara da suke nuni akan halaccin wannan tahiyatul masjid. To don haka kaga ba za su yi hani akan abin da manzo Allah ya yi umarni ba. Idan kaga sun yi hani, to ana hani ne akan wanda yake zaune a cikin masallaci. Amma wanda zai zo daga baya, kowanne lokaci ne, huɗubar farko ko ta biyu ta ƙarshe kenan, idan zai samu damar iya gabatar da raka'a biyu kafin liman ya gama huɗuba ta biyun, zai iya gabatarwa a taƙaice. To sai ya zauna ya dan saurari huɗuba, daga nan kuma sai a ta da sallar wannan juma'a din bayan ya saurari huɗuba. Za mu takaita duba da lokaci a wannan kuskure na 12 insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda kuma suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuma kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da tsadar abubuwa da halin kakanuka da ake ciki, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka sauke mana, Allah ka tausaya mana, ka kawo dukkanin alkhairai da kuma ƙofofin alkhairai a gare mu, sannan kuma ka sauƙaƙa mana dukkanin fitintunin zamani da abubuwa marasa kyau. Allah ka kare mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.